Kai, mata mu yunwa muke ji. Wai baka girka komai bane a gidan nan?
Mai gida, ka san ba za a rasa abin da za a girka ba, kan ta zo ki kawo wannan abincin.
TNS, Shama New Side, CYPER, Cypher.
Let's go! Amma wani abun sai kai daɗi fa sosai fa. Amma mata nan, a ina ne ka siyo kayan miya wani abinci da Allah?
Ah, ai a wannan gidan na makocinka na siyo, Malam Shamsu.
A gidan Malam Samsi? Kai ka san wannan malam ba sai wannan ba son mu yana yi ba. So yake ka siya abun ka mutu shi ne ka siyo abu a gurin si ko?
Tsaya mai gida, ai kafin ma ka ci abincin nan sai da na bawa kare ya ci ya gwada mana.
Da ka ba ka mutu ba kare ɗin?
Bai fa mutu ba.
Haba da Allah. Ah, matar mu kai shi yasa muna son ka wallahi. Bai zai kara buɗe kai ba.
Salamu alaikum, salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Wannan karen na gidan nan yana can farai a hannun Allah wallahi, abincin nan da ya ci ya mutu.
Ka shiga uku. Mai gida, haka za ku mana? Yan suke na za mu mutu. Da Allah bari mu kafin mu mutu bari mu fari ma gaskiya abinda mun yi ba kyau. Idan baka nan kai tafiya, wani mai aiki a wannan gida. Akwai yara guda biyu, ni da shi ne mun yi kasinsi. To Allah ka yafe mana.
To sai me, mai gida, ni ma daman in ka fita a wannan 'ya'yan namu guda uku, biyu na mai gadi ne. Saboda in ka fita shi nake kira ya zo ɗaki na mu zauna.
Salamu alaikum, salamu alaikum. Allah bai, ashe wannan karen ba abincin nan ne yasa ya mutu ba. Wani mai mota ne bige shi akan hanya.